To fa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Jinjina ta musamman zuwa ga al'ummar Nijar, maza da mata, yara da manya. Mai magana Al'amin Ali ɗan talaka ikon Allah, amanan Baba Cani dare da rana, ba dare ba rana, a kowane lokaci. Baba Cani namu ne kuma muna san shi, ba magana sauyi. Abin da ya kawo ni a cikin wannan bidiyon bayani guda uku ne idan Allah ya bani dama na yi. Na farko bayani ne wanda shugaban ƙasa Général de Brigade Abdurrahman Tchiani, shugaban ƙasar Nijar, ya yi. Akwai wasu bayanai da za mu ƙara wasu maganganu a ciki kaɗan zuwa ga 'yan ƙasa. A ƙarƙashin wannan akwai jawabi zuwa ga karnan farauta na 'yan siyasa da kuma karnan karnan farauta na 'yan siyasa, wasu da yawa daga cikinsu ma suna a nan, riga ma da za su saka a jikinsu ma ta gagare su. Sannan akwai kira, alhamdulillah, akwai kira na musamman zuwa ga 'yan gwagwarmaya 'yan Nijar waɗanda kuma kuna a saman réseau, kuna abubuwan da ya kamata a ce kunni, wasu kuma kuna yin abin da bai kamata ba. Idan Rabbi mai kowa mai komi ya ba mu dama, a cikin minti 5 zuwa 10 za mu yi wannan bayanin guda uku. Ku dai ku biyo ni. Abu na farko da za mu tattaunawa jama'a, a jiya Laraba shugaban ƙasar Nijar Général de Brigade Abdurrahman Tchiani ya fito a gidan talabijin na ƙasa inda ya yi bayani. Duk rashin hankalinka kuma duk rashin iliminka, duk daƙiƙancinka da san ranka, idan ka tsaya ka saurari bayanin da ya faɗa, za ka gane cewa ga gaskiya nan a shimfiɗe ƙwalolo a cikin bakin shi yana faɗa. Ba magana ta son zuciya, ba magana ta kame-kame, ba magana ta wai rashin sani, a'a, magana ce ake yi da sani da kuma ilimi da gaskiya a cikin maganganun shi. Don haka zaɓi ya rage zuwa ga 'yan Nijar. Ya fito ya muna bayani tun a lokacin da ake muna mulkin mallaka, da ƙasashen da suke son mu da kuma ƙasashen da ba sa son mu, sannan da kuma shirin da Turawa suke nan suna yi na cewa maganar da wani sojan nasu ya faɗa a wancan lokaci, ya ce nan da shekara 10 ya kamata a sake dawowa cikin Afirka a yi mulkin mallaka. To Baba Cani bai fito ya faɗi magana haka ba ƙwalolo. Mu dama mu ne za mu faɗi irin haka. Shi shugaba ne, ba komai zai zo ya buɗe bakin shi ya faɗa ba. Nan magana ana nan ana ƙoƙarin a ga an tabbatar da ita, kamar yadda ya zadango ƙasa 20 da wani abu waɗanda an kai sojawa sojawa an ajiye, an yi zobe ga Afirka, ana jiran lokaci yayi kawai domin a gwabza wannan yaƙin dan a ga idan za a samu nasara akan Afirka, a sake sai da mu kamar yadda aka yi sai da kakin nan mu a da. Muna fatan Allah kai ya ba su wannan dama, kuma muna da yaƙinin cewa Allah zai taimake mu, wannan dama ba za su taɓa samun ta ba. Akwai ƙasashe waɗanda sun fito sun nuna mana ƙiyayya ƙwalolo, to mu ma ba ma san su. Mu tashi mu ma mu nuna musu rashin so, mu tashi mu so kanmu. Waɗannan abubuwan duk da suke faruwa, mu ne 'yan Nijar muka kasa son kanmu har yasa waɗannan abubuwa suke faruwa. Amma mi aka yi ire-iren waɗannan ƙasashe, mi gare su? Duk wani arziki da ka sani babba mai daraja yana nan a cikin Nijar. Ba talakawa muke ba, matsiyata muke ba, amma mu muka kasa tashi mu sai ta kanmu. To alhamdulillah, har yanzu matakin da aka so Nijar a kai ta na cewa sai an baka abinci kai zaɓe domin baka da incin kanka ba, Nijar bata kai wannan ba. Allah mun gode maka. Baba Cani ya fito ya yi bayani ɗaya bayan ɗaya, komi jahilcinka zaka ganewa. Don haka ku je a cikin YouTube ko a cikin ko ina ne ku nemi bayanin da Abdurrahman Tchiani ya yi, shugaban ƙasar Nijar, da Hausa da Zabarmanci da Faransi ya yi shi, ka saurara da hankalinka ka san abin da ake magana. Na dawo zuwa ga 'yan gwagwarmaya 'yan Nijar, surtu waɗanda kuke a saman TikTok da sauran application nuka. Ku sani cewa ku 'yan ƙasa ne, kar ku zamo ganga mai baki biyu. Yau a ji ku kun bugi nan, gobe a ji ku kun bugi nan. A ji yau ka yaba shugaban ƙasa, gobe a ji ka kuma ɓata shi. Kar ka zama mutum mara alƙibla, ka tsaya mutum mai alƙibla, sannan kar ka sa sharri da kuma ƙarya a cikin maganarka. Ka gaya ma 'yan ƙasa gaskiya abin da ka sani, abin da baka da sani akai ba, ba sai ka yi shi ba. Wannan shine kira zuwa ga 'yan gwagwarmaya. Muna gani a lokaci a lokaci a tashi yau ana faɗa 'yan gwagwarmaya da wasu sakarkaru can sun zo suna faɗa. Kai ɗan gwagwarmaya ne, magana kake yi na kishin ƙasa, magana kake yi na ƙasar ka gaba. Bai kamata irin waɗannan karnai ba waɗanda su ubannan gida ne gare su, dogara ne suka yi da wasu ba, kai ka zo ka ɓata lokacinka a kai. Kai baka da lokacin da za ka ɓata a kansu ba, saboda kai ana asif, kai ba ɗaya kake da su ba, saboda kai tashi kake ka nema da kanka, ba aje kana an kai cikin wani gida ba kana gadi idan wata ya mutu ba ana ɗaukar kuɗi ana baka saboda kuɗin swata na gidan ɓarawo ne da dai sauran abubuwan da suka shafi haka. Duk wanda ba ta yi ma daɗi ba da shi nake.
Don haka kai ɗan gwagwarmaya baka da wannan lokaci wanda kai kana gadin gidan ɓarawo, ɓarawo yana ɗauka kuɗin sata yana baka, ɓarawo shine mai gidanka, ɓarawo da shine ka dogara. Kai baka da wannan lokaci saboda kai ɗan gwagwarmaya ne, ƙasa ce take a gabanka. Ina fatan kuna fahimta. Sannan na dawo zuwa ga karnan farauta na 'yan siyasa waɗanda kuna a nan saman TikTok, kuna a nan saman kaza, kuna ƙoƙarin ku ga cewa ku ruɗar da mutane. Ba ku san cewa ba kun na bayan ku a hili. Babu abin da za ku iya faɗa muna wanda mu zai shiga cikin ƙwaƙwalwarmu ya tasiri. Sannan akwai karnan karnan farauta na 'yan siyasa waɗanda suna ganin cewa idan muka zauna muka yi shiru, mun ga ana wasu abubuwa mun yi shiru, ba mu fito muka yi magana ba, a'a, an ba mu cin hanci ne. Ni Al-Amin Ali, ɗan talaka ikon Allah, amanan Baba Cani, na faɗa da alfahari, a duk duniya babu wanda ya isa ya bani cin hanci in karɓa ko kuma ya bani cin hanci don ya sani in yi wani abu. A duk duniya ban cire wa kowa hula ba kaf, babu shi wanda zai bani cin hanci don in yi mai kaza. Kuma idan akwai shi ya gwada. Na faɗa cikin izza da kuma alfahari, hakan na faɗa, ni na san kaina. Kuma ni ɗan talaka ne, ban aje ba, ban bada ajiya ba, amma ban hidda ma kowa hula ba kaf duniya baki ɗaya, ba wanda ya sai bani cin hanci dan in bi ra'ayin shi. Ni na faɗi haka. Mu je magana ake yi na kanan farauta na 'yan siyasa. Irin waɗannan maganganu da kuke ƙoƙarin ku zo kuna ruɗar da yara, ko kuma wanda kuke ganin cewa ba sa iya magana da ku ba, ku zo kuna ruɗar da su, kuna sa musu magana cikin baki. To ku zauna ku yi bacci, ku zauna ku ci gaba da gadin gidajen barayi na ubannan gidanku, ku ci gaba da zaunawa kuna kare ubannan gidanku barayin ƙasa, waɗanda dukkanin ƙasa ta riga da ta tsine musu albarka, ƙasa ba son su take ba, wada yake a buɗe. Mu 'yan ƙasa na masu son ƙasarmu, kuma muna alfahari da ƙasarmu. Duk wanda zai saida mu na ƙasa, duk wanda baya son ƙasarmu, ba ma san shi, ba ma tayin shi, kuma ba ma ƙaunar shi, ba ma ƙaunar duk wanda yake ƙaunar shi in dan akan wannan aƙida ce suke. Dan haka muna kira gare ku, ku kuma da karnan farauta, karnan karnan farauta na 'yan siyasa, ku bari ku fara iya siya ma kanku riguna da za ku iya sakawa a jiki. Ku bari ku ga cewa kun ringa samu kanku mega da kanku, sannan ku bari ku ganin cewa kun ringa sai ma kanku wayoyi na kirki, ba kuna live live ba da tsohon wayoyin da ma an daina yayin su ba, da kurɓaɓɓun wayoyin ku ba, ku zo kuna ganin cewa za ku hure mutane kai, ko kuma za ku zo ku zage wasu, ku ce musu wai ana ba su kuɗi suna shiru bisa wasu abubuwa. Ƙaryar ku ta sha ƙarya. A duk cikin masu gidajen naku ba wanda ya sai ɗauki kuɗi ya ba tsayayyen ɗan gwagwarmaya na gaskiya kuɗi wai ya ce zai mai abu, saboda ba kuɗi ne a gaban shi ba, ba kuɗi ne a gaban shi ba. Don haka General de Brigade Abdulrahman Tchiani, shugaban ƙasar Niger, a jiya ya fito a gidan talabijin na ƙasa ya yi bayani. Don haka 'yan Niger, akwai bayanai da za mu fito muku da su dalla dalla, ɗaya bayan ɗaya, in Allah ya so yarda. Ko yanzu da kuke ganin muna shiru, ba lokaci ne muke da shi ba isasshe, ga aiki, saboda mu ba a kwance muke ba, ba ragwage muke ba, ba wai kwana muke ba irin su o'o, irin su 'yan ba a kama suna yaran barayi. Mu ba irin su muke ba, mu aiki muke tashi mu tsayin daka, cikin aiki muke. Ba kowane lokaci muke da lokacin da zamu zauwa mu ka bayani ba ko mu zo mu bidiyo ba. A duk lokacin da dama ta samu za mu zo mu yi wannan bayanin. Bayani ne zuwa ga kowane ɗan ƙasa, zuwa bayani ne zuwa ga duk wanda abin ya shafa. Idan kana da damar yin raddi, za ka iya kai raddi. Idan baka da damar yin raddi, za ka iya kama bakinka kai shiru, saboda dama shirun shine daidai gare ka, saboda ƙarya ce kawai kake zawa kana faɗa wa mutane a kowane lokaci. Ire-iren karnan karnan farauta na 'yan siyasa ba su da wani labari tsaye da za su zo su kawo muku na ci gaba. Kullum idan ka ga bidiyon su, to raddi ne, su zo su zagi wasu, ko ce an ce kaza ko an ce kaza. Abu dai na su zo su kama ƙasa su ce ƙasa wannan kaza ce, wannan kaza ne, ba su da wannan abu. Iyakacin su kullum raddi ne. Ni na faɗi haka, idan ƙarya ne a fiddo muna. Vive le Niger, vive la CNSP. أحلى تحية لكم كلكم جماعة نيجر، ربي يحفظكم جميعا، يعطيكم الصحة والعافية. Na gode. Amanan Baba Cani, Al'amin Ali.